Na amana zai mana amfani. La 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 la.
Ana miki magana ba kya ji ne?
Labarin duniya.
Kaga wata kyakkyawan zazzafan halitta irin wanda nake so.
Da Allah wata alfarma nake nema a wajenka.
Ronaldo ya fi Messi ya ƙwallo.
In ka mutu na su ban yadda ba. Wancan bawan Allah da ya san cewa yanzu zai mutu, da ba zai zauna yana musu.
Labarin duniya.
Yanzu wannan takardar ita ta baka da take sanar da kai saƙon mutuwanka.
Ke zo nan. Kawo nan.
Kamar ya?
Labarin duniya.
To kaga ga amsar tambayan ka. Alfarman da nake nema a wurinka, na ga sauran sati 2 ka mutu. So dan Allah idan ka je lahira, ka isa min da sako gurin wani.
Ba kai kawo ko ba za ka bayar.
A ta ya zan bayar? Ka ci a A gahi na bayar, gahi na bayar, gahi na bayar.
ba ka bayar ba.
A gahi ba komai je, gahi na bayar.
Labarin duniya daga kamfanin Waska Production suka ɗauki nan kamo wannan filin mai suna Labarin Duniya yana nan tafe.
Na faɗa maka jiya ina son ka ne, saboda akwai abin da nake so na koya a wurinka, amma ka kasa fahimta.
Idan kin saba raina wa mutane wa ta hanyar cewa kina son su, ki samu abin da kike so, to ki sani a nan gurin kin yi kuskure, dan ba za ki samu abin da kike so ba. Sannan ya kamata ki sani, ki bar ganin dan kina samun damar fira da ni a nan gurin, ki ɗauka kawai duk abin da kika zo da shi zan anse shi ne. So wallahi idan baki bar wannan maganar ba, daga yau ba za ta ƙara samun damar fira da ni ba.
Lokacin da ka faɗa min, ban san menene aure ba, ban san ta ya zan yi biyayyan aure ba. Maganarka ya so min zuciya, amma daga baya na ga gaskiyarka. Saboda ban taɓa rayuwar kwana ɗaya da Abubakar ba, ban san ta ya zan masa biyayya ba bayan min ya aure. Shi yasa nake so na koya a wurinka.
A gurin iyaye ke koyon tarbiyya ba a titi ba. Saboda haka ki bar wannan magana.
Iyayena sun daɗe da rasuwa tun ina ƙarama.
Ka yi haƙuri mu yi soyayya da kai ko da na kwana ɗaya ne. Na yi alƙawari zan maka biyayya, zan bi umarninka, kuma idan ka ga na yi abin da ba daidai ba, ka min faɗa, kuma ka ganar da ni gaskiya. Amma idan har baka fahimta ba, zuciyarka bai gamsu ba, sai mu bar magana.
Ki haƙuri, na sakin tana da su a lokaci guda. Na yi miki alƙawari zan kula da ke kamar yadda kika buƙata. Zan tabbatar da cewa na ba ki kyautar wannan rana ɗayan a rayuwarki.
Riƙe amanata su ne jarabtata, na kasa jurewa bari in dai na san batu.
Riƙe amanata su ne jarabtata, na kasa jurewa bari in daina sambatu.
Ruwan dare gama duniya so ya leƙa har kogo, idan masoyi zai rufe ba abin da zai hango. Ya canza sunan ɗan adam nan rago zuwa shago, yawan bugu sara suka ba za ya sani na rugo ba.
A'a, ɗaya. Wannan dariyar taki ba fa kowane irin mutane ba ne ke zuwa gurin mu. Kullum sai ki ce miki da aji, amma idan muka je guri sai ki dinga abu sai ka ce yarinya haba da Allah. Ki dinga kama kanki, ki dinga natsuwa. Kin ji ko? Mai gida, Allah ba ni da kasera. Ke me ke so?
Ruwa nake so.
Ruwa. Ba mu ruwa guda ɗaya. Eh, wannan ruwan ka
Buba!
Ya, ya.
Buba!
Ya, ya. No. No, no.
Ba ka lafiya.
Kai. Me ta faru kuma?
Gaskiya akwai matsala, babbar matsala ma ba karama ba.
To, a kamfani?
Wannan kamfanin wallahi an kuma yin sata.
Eh. Ya. Inna lillahi. Hande en boni.
Na rasa ya aka yi, me farin me ƙarshen Allah masani.
Au.
Ko Buba, akwai wata masaniya.
To ka san wani abu? A radu kin ga satan baro da aka yi kwanaki?
Eh.
Bashari fa ta mun ita ta sallaman dabaran nan. Ni fa na rufe ne saboda kar asirin mu dukan mu uku fa ta tono.
To ka san menene?
Kuma yanzu a radu ita za ta yi wannan abu.
Ba zai yiwu mu ya hana mu cin abinci a kamfanin nan ba, kuma mu mu rufa masa asiri ba.
Amma dai Bashari ai kina so ki kashe mu ne kawai a rado. Hande min boni min lalace.
Duk kai ka janyo ai. Bawan Allah nan na ce ma ba zai iya shiryuwa ba, ba zai iya nutsuwa ba, ba zai iya hankali ba, duk kai ka janyo.
To yanzu nan waɗai joni kenan.
Yanzu ya ce dole sai an nemo mata domin tayar motarsa ba ƙaramar taya ba ce.
To a radu ko akwati ne ni yau sai na tona asirinta Bashari. Sai na shewa Alhaji ita ta ɗauka.
To ai duk a banza duk ba kai ka kawo ba.
To mu ta rufe mata asiri, mu ta rufe mata asiri sai ta jawo mamu abin shi mu take so ta ƙare ne.
Yanzu ya kore mu fa.
Wancan ta ɗaure ma wala ko ba mu komai wala abu za mu fito da laifinta. Sai Alhaji ta duba ta ga cewa ita Bashir ita ce za ta bar kamfani ko da fu minan gaba ko ne. Ai dai aka fi da mai gaskiya mai laifi ne ai ita ake wa hukunci ko dai ai mu ba mu taɓa aikata komai ba. Alhaji bata same ki da laifi ba, bata same da laifi ba. Muka fito muka ce ita ce ai ya kashi za a yi mata hukunci ko dai.
Ka san da shi ya ɗauki baro shi ne ka ɓoye.
To ai wai na rufe asiri na yi tsammanin tun da dai Alhaji ita tana da kuɗi za ta bar abu ya hushe ita kuma wannan mun mata faɗa za ta daina.
Da Allah dakata.
Ha
Yanzu ga shi ka rufa mara asiri, mu kuma yana neman ya tona mana nama asirin.
Hande
In banda mahaukaci ne shi ya samu inda zai ci abinci kullum a wata a bashi 30. Me rasa?
Aradu iro ba don wallahi mun saba da ita ba ko da to mi hoshe sauru mu sai mi kashe na mo hore mako.
Dala gafara malam, ka je ka nemo shi. Duk inda yake ka je ka nemo shi.
Hani hato.
Kai. Kai, wayo Allah, dan adam na da wuyar gani kai. Wasu a tunanin su ai su aiki nake ne ba fa san barna nake musu ta ko ina da ko ina ba. Ai sai na ga bayan su ranka ta kaf su wallahi. Wannan ƙyauren ma da kake kallon sa, billahi lazi sai na sace shi. Kai, wayo Allah.
Boni. Ke Bashari, Bashari.
Ya.
Bashari. A ba mu taya.
Uban wa zai baka taya?
Ki ba mu taya.
Kaga, ka sake ni.
Aradu mi faɗɗoy ma e sawru gutto.
An ka san halina wallahi tallahi ka sake ni.
Ke halin naki baki ne ko yashe? Ko kore she ko blue? To aradu halin ki tashi ta kai wannan sandan ki bani taya.
Ruwan kwata ne ba ruwan.
Aradu in dai kina so ki zauna lafiya Bashari ki bani taya nan. Hadda yan boni. Yanzu yadda na yadda da ke hadda Bashari zaki sha mamu wannan ki yanzu bayan baron da na rufa maki asiri ma ashe ke sake kwanta ma wani abu. Haba Bashari. Nun hala ma wani kadi kenan. Ye?
Taya.
A kyalato ta ayi ɗum.
Ai taya kuma tunda ta tafi sai wata tayar kuma. Ai tunda taya ta tafi sai wata taya ta na riga na sai da ta ban kwana.
Hande mun boni mun lalace. Yanzu ita ma sai da kika sai da ita gaba go?
A to ake sai da akwai amma ballantana ta taya. Ai ko na samu
Aradu Bashari kin lalace ba za ki gyaru ba Bashari.
Abin da ya fi lalace amma
Bashari ke kai kin shiga uku kin lalace aradu ba za ki gyaru ba.
A Allah ne zai gyara mutum.
To ni kenan halin ki ma ba za ki bari ba kenan. Har da yanzu to yanzu kenan ya zamu yi kenan kina lalata mamu abun shi oya. To kin ga aradun Allah wannan ba zan rufa miki asiri ba. Sai na je na gaya wa dan uwanmu sai da ita da Allah. Aradu fufe sai ɓe nana tau. Hande a foti aradu sai na gaya musu zan ke kika ɗauke baro ke kika ɗauke tayan nan kika sayar har ma kuma gashi aradu ba zan bari ba. Ba za ki jawo mamu.
Kudawa za ga dan munafuka. Ai kai sa matan gurin ma ban ma mugun duka ba. Billahi lazi.
Aradu kin ga ke kin ga fada ba don dan uwan abokin mu ba wallahi Allah ta hada jinin mu ba aradu da tuni amma waje am aradu.
To a raba hanya mana tunda ai ko halitta sa kai daban ai tunda ba tare ka halitta a raba hanya mana.
mu. Aradu Ki saurari kiran gurin Allah.
A gurin ma abuya zan saurari kira ba gurin wannan. Ai duk abubuwan nan ma da suke wallahi tallahi na sace su da daidai da daidai. Kai hatta gidan ruwan ma wallahi tallahi sai da su zan yi. Wallahi ba wanda zan ƙyale. A ka ji mu da mutum. Ka ji dan iska ko ai ba Mu'awiya ba in ma shugaban kasa za ka je ka gaya masa. Gidan ruwan ma nake jin wallahi sai da shi zan yi. Ku da babu kuma sani ba duk wannan hukun da kuke wallahi gidan ruwan ma sai da shi zan yi kowa ma ya huta. Ai ni nan gana aka ni. Kai.
Wai nan ba su da wurin zama ne?
Kin gani na zo na ban baki abin zama ba?
Amma dai ka san ni zan sha lemun nan.
Shi kuma ruwan ba.
Sai ka san yadda za ka yi da shi.
Ah, me yasa da muka je gurin ke kika ce a baki ruwa?
Ka san idan 'yan gayu masu jan aji suka je siyan abin sha, ruwa suke siya.
Ba za ki shiga. Allah, wallahi ba za ki shiga.
Gashi nan, ka riƙe, ka san yadda za ka yi da shi, ba zan sha ba.
Ke ba ke san wasa ba ne? Ke fi budurwa ta ce. Idan kika anshi wannan ruwa, zan ji daɗi kwatankwacin yadda kika anshi soyayya ta a lokacin da na ce miki ina son ki. Idan kuma kika ƙi ansa, zuciya ta ta raunana. Ya kamata ki sani ko da yaushe ina tare da ki. Na gode da amsana da kika a cikin rayuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Kai, Aradu Iro, abun nan tana bani mamaki. Ko kin sani Bashir da bakin ta fa ta gaya mamu cewa ita ta sai da wannan taya.
Shi ya ɗauki tayar?
Hai, ni nake gaya miki fa, ni da baki baki honduko honduko gite gite ko biyan wayan hanko so riki taye ɗum.
A wannan to ba ƙaunar mu yake ba.
To ni na
So yake kai mu ƙarshe a kore mu, ya rasa mu rasa.
To Nan mana.
Ketel bateti.
To kin sani me za a yi? Aradu, mu je mu gaya Alhaji da ita ta saci baro, ita kuma hanko wani
A'a, dakata, dakata. Idan muka gaya masa
Eh.
zai kore mu.
Ah, to ya Alhaji za ta yi ɗanyen hukunci, wanda ta yi laifi daban, wanda za ta kora kuma da wani daban?
To ai a shari'a saɓanin hankali ce.
Hai.
Mu dai same shi mu ja mishi kunne na ƙarshe. Idan ba haka ba ni kuma zan kore shi kafin ya sa a kore mu.
Aradu, Bashir dai ta banu ta lalashe ke. Ande o waɗi hanko kam.
Shi ya ɗauke tayan nan.
Aradu, ita ta ɗauka da bakinta ba.
A wannan mugun
Ba shaida, ba neman shaida, bare a nemi alƙali. Aradu, ita tashe ta ɗauka.
Allah ya tsine masa.
Aradu Allah, ita tashe ta ɗauka.
Ɗan ta shegiya.
Ni fa ni kan da kin bar ni kawai. Iro mu gaya wa Alhaji ta shi ubanta ta kora ta. Ai ba tare aka haifo mu bare ko?
Idan muka faɗa Alhaji yadda ran shi ya ɓaci akan tayan nan, to komai zai iya yi.
Kuma nan ma dai yin gaskiya. Kin ce gaskiya Aradu, gaskiya kika faɗa.
Duk kai ka janyo, ni ban ga laifin kowa ba in ba kai ba.
To ni fa
Ni na taɓa ganin abota haka.
To Aradu, ai za ta fara zuwa ƙarshe in ba sai an yi tsakaninmu da Bashir akan wannan dogon hannu da ta tafiya yi ba. Ashe ba ki da guntun hannu sai dogon hannu? Kai, lalashewa ta yi yawa.
Allah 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 isa ya yi a kan idona. Na rantse na halaka shi.
To Aradu, ni ma ba zan bar shi ba. In na batta Aradu ba zan batta ba. Kin ga in ba ko da za ta mutu in tafi wani guri ɗan sanda su bi ni in gudu riga. In gudu karkara ba, Aradu sai na baje ta. In dai za ta shiga ba domin mu za ta kashe. To ni zan je.
Na fara canza.
Amma na ki shiga da mata tarko, ni ma zan mata tarko.
Ba matsala.
Eh, in Allah da kuma za mu yi mata addu'a ta daina.
Zan sa ido a kansa.
Ehe.
Kuma ke kusan man kwana alƙwalan ke ma ɗauke shi ne, amma sai da raba gari wannan ke na da ke gaskiya ba ta riba. Alƙwalan injin nan na ɗauka ɗauke in tafi ne billahi lazi. Ai yau ke ma za ki tafi wallahi tallahi. Kai kai, yo Allah, kai yau zan sha kuɗi.
Ai dama Aradu mi bima he mi faɗuma taw. In dai kika sai zaki ɗauka a gidan Alhaji to Aradu sai to mi faɗuma gaban ko. A fati min mi wodi sauru bo ambo abujo ai Aradu sai mi faɗuma ko shoɗe.
Dan Allah, amma wallahi in ni ce ba zan baki ba. Amma fa na yi mamakin da har ya fara yi miki dariya. Yaya yayi da rawan kanki kuwa? A ya haƙuri, ya haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Ba ki fahimce ni ba ne. To shi kenan yanzu ta wuce. To yanzu yaya maganan zoben, kin gan shi kuwa? To dan Allah in kin gani kar ki wuce gobe. Dan ni wallahi in ni ce da yanzu na dawo, sai dai in ya fasa aure na ma. To shikenan sai kin dawo, amma dai kar ki wuce gobe. San da zuwa ya.
Yawa sannu. Ina ta sallama tun ɗazu baki ji.
Ina waya da Maryam ne sai sa kwata-kwata ban ji ba ma kana ta magana.
Dan Allah, ya kuka yi da ita? Ta ce miki za ta dawo yau?
A bata ga zoben ba, amma wai yana wani shagon abinci ne. Za su je su duba zobe, idan ta gani gobe za ta biyo jirgin yamma.
Ok, to shikenan, Allah ya dawo da su. Hajiya na ciki?
Eh, tana ciki.
Siyo mun kati. Sai ki kawo.
Ke ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na mana can ba ka zan kakkarya ki a nan ba.
Bawan Allah, me ke faruwa haka?
Ba ruwanki kawai, ki nema mun abun hawa mashin nawo kawai in tafi.
Garin ta kawai na kawo ta ɗaki ne kawai, daga fita daga in shiga yi wanka kawai shikenan, kuma kawai sai ɗauke mun kuɗi na ta wuce.
Hayaniyan me nake ji, malam, lafiya?
To ya kai ne malam. Binta nake yi kawai, kuɗi na ne ta ɗauke.
To ya haƙuri, ya haƙuri. Ke ya aka yi?
Yaya, lafiya?
Ana miki magana ba kya ji ne?
Labarin duniya.
Kaga wata kyakkyawan zazzafan halitta irin wanda nake so.
Da Allah wata alfarma nake nema a wajenka.
Ronaldo ya fi Messi ya ƙwallo.
In ka mutu na su ban yadda ba.
Wancan bawan Allah da ya san cewa yanzu zai mutu, da ba zai zauna yana musu.
Labarin duniya.
Yanzu wannan takardar ita ta baka da take sanar da kai saƙon mutuwanka.
Ke zo nan. Kawo nan.
Kamar ya?
Labarin duniya.
To kaga ga amsar tambayan ka. Alfarman da nake nema a wurinka, na ga sauran sati 2 ka mutu. So dan Allah idan ka je lahira, ka isan min da sako gurin wani.
In ba kai kawo ko ba za ka bayar.
A ta yaya zan bayar? Ka ci a A gahi na bayar, gahi na bayar, gahi na bayar.
Ba ka bayar ba ne?
A gahi ba komai je, gahi na bayar.
Labarin duniya daga kamfanin Gwaska Film Production suka ɗauki nan kawo muku wannan filin mai suna Labarin Duniya, yana nan tafe.